Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Lahomi Technology. So barkanmu da yau, barkanmu da sake dawowa cikin wannan tashi tamu mai albarka. So a yau Allah da ikonsa, insha Allahu na zo muku da wani app mai matuƙar amfani gaskiya sosai ma kuwa. So amma dan Allah da Annabi, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗinmu, muna buƙatar da Allah ka danna mana alamar subscribe, ka mana liking, kuma kai mana share. Sannan kuma ka danna mana alamar comment. Wato liking ba wani abu ne ba illa dai irin nuna ƙauna ga bidiyon, wanda shine duk wanda ya shigo ya kalla, a gaskiya bidiyon nan ya sami like, kuma YouTube ma suna amfani da yanayin like ɗin da bidiyo ya samu, kun gane? So mutane ma haka. So shi kuma subscribe dai shine wanda da zaran ka yi shi, to a taƙaice dai kaman kuna tare da mai channel ɗin ne. Saboda duk lokacin da ya ɗora bidiyo kawai ba wai sai ka je kana wani search search ɗin shi ba, ma'ana kana searching ɗin shi ba. Kana ɗorawa in dai ka yi masa subscribe a channel ɗinsa, so insha Allah kawai kana da zaran ya ɗora bidiyo kawai YouTube za su yi wannan ɗinka, za su yi maka notification cewa Lahomi Technology sun ɗora wannan. Wato comment dai shi ba wani abu ne ba illa kacin za ka iya kai fatan alkhairi a cikin comment, kuma za ka iya yin gyara, kuma za ka iya ma shi kan shi mai channel ɗin wani tambaya ko kuma wani abu makamancin haka. Amma misali kana ɗan ba abokinka labari, ai ko ina da wani tasha da nake ƙaruwa da shi, so zai iya cewa Allah, so za ka iya cewa Allah ka taimaka ka yi man, ka turo man wannan bidiyon nashi. To kai kuma kana ganin ko yana da wasu, ko kuma ka bashi wani labarin wani bidiyo ne, kuma bidiyon yana da MB da yawa gaskiya, kuma kai baka da ƙarfin da zaka iya tura masa bidiyon a WhatsApp, ka gane? So right, kawai zaka iya ce masa kawai bara na maka share ɗin channel ɗin. Misali, kun gane? Bara na maka share ɗin channel ɗin, bara ku ga abin da ake nufi in aka ce bara a yi share ɗin channel. Misali bara na zo nan, ba wai wannan ba ne, amma kawai zan ɗan nuna muku ne dai guda ɗaya. Misali yanzu mun je YouTube, alhamdulillah, kun gane? So kawai bara mu yi searching, mun zo YouTube, kun gane? Yanda ake yin share hakan kun ji an ce ku danna mana share. Yanzu ga Lahomi Technology. So yanzu ga wani bidiyo nan mun riga mun shige shi. Wannan ɗaya daga cikin bidiyon da muka yi ne. Misali so a ce bara mu ga ina zuwa, alright. Bara mu buɗe shi. Na yake Lahomi Technology? Alright, gashi. Kun gane? So menene? Kun ga aka ce like, ai ga like ko? Kun gane? Subscribe gashi. Kun ga yadda ake subscribe? Kun gan shi? Za dai ma muyi bidiyo akan haka. In akwai ka da an ce ku yi mana share, kun ga share nan. In kuka danna nan, zai nuno, zai buɗe maka duk wani social media da wani sauran gurare na download, kun gane? To misali za mu yi share ɗin shi a WhatsApp, sai mu haka. Sai mu zo WhatsApp. Kun gane? So in a group ne, in ma wani ne muke so za mu tura wa misali, bara ku ga, bara in zaɓi wani, bara in zo gurin wani yaro gashi nan, kun gane? Kawai sai na yi masa haka. Kun ga na yi masa share. Kun gane? To da zaran kai mai share da ya bi link ɗin nan direct zai shigo da shi cikin tasha. Kun ga mun dawo cikin tashar. To shine amfanin da ake cewa ku danna mana wato ku yi share. Shi kuma comment, abin da ake nufi da comment, kun ga gurin yin comment nan misali sai ka, za ka iya duk abin da wannan dai, amma ban da cin mutunci, kawai sai ka haka. Sai ka rubuta masha, masha Allah, gaskiya ne. Ka gane? So kun ga shine fa amfanin comment. Kun ga yadda ake yin sa. So ku gafarce ni, ba dai wannan ya kawo mu, amma na ɗan maku in short ne. So a taƙaice abin da ya kawo mu, shi wannan app ɗin da nake magana a kai, amfaninsa misali a ce budurwarka ce. Kun san yanzu mu mutane da kuke ganin mu wannan zamanin babu, ba ga malaman ba, ba ga 'yan iskan ba, kai duk wanda ya ma samu dama gaskiya kawai da ya iya wuya. So kun gane? A taƙaice misali irin ka ɗan taho neman kuɗi ko ka bar matarka kuma baka in akwai aure. Misali dai in case of budurwarka ko wani wannan. So a taƙaice amma don Allah da Annabi wannan ba mun yi shi ne don ku bi wannan ku riƙa ganin sirrikan mutum ko wani makamancin haka ba. Kuma shi wannan ma za ka iya yin shi ko da akan wayarka, kun gane? So misali ka bar budurwanka kuma ka siya mata Android, ka san in dama irin wadda ba za ta iya zama da kai kaɗai ɗin ba ne, za ta na waya da wasu. Saboda ka san misali yanzu a ce ta kira mutum.
Ta kira mutum, to za ta iya zuwa nan ta yi haka. Misali ta kira mutum, kun gane, za ta iya zuwa, bari an koma baya. Bari yawan ta yanzu misali a ce ta kira mutum, ka gani, za ta iya, in mai wayo ce, za ta iya zuwa ta yi haka. In ta haka, kun gane, sannan sai ta zo nan haka, sai ta goge ainihin wato wannan kiran da ta yi, ko kuma ta yi mai haka misali, bara ku ga. Kun gane? In ta danne shi za ta zo ta goge. Kaga in ka zo nan wajen call history ɗinta, aka ce call history ko call log, nan ne dai, ka gani, ba za ka ga komai ba. So amma duk wannan abin da ta yi, in dai ka bi wannan hanyar da muka nuna muku, insha Allahu, da duk wannan gogewar ta yi da aikin banza ne in Allah ya so yadda. Idan wayan ta yi wata 70 hannunta, ita ɗin ce, ko shekara, na rantse da Allah da ta yi. Ko da ta cire layin ta sanya wani, dukkan in dai wayar ɗin ce ba wata aka canja ba, to duk wannan lambobin za ka gansu a matsayin PDF. So a taƙaice, kafin kana cika ku da surutu, kai tsaye just bara mu tafi Play Store. Ana da buƙatan ka je Play Store. Ba okay. Ana buƙatan ka je nan Play Store, sai ka rubuta, wato sai ka yi haka, sai ka sanya E capital letter, sai ka sa E2. Sai ka sanya E2 PDF, kun ga shi nan ya fito. So mu da yake mun riga mun na riga na yi wannan ɗinsa, kun gane, na riga na ɗauko shi, kun gan shi nan gurin. Kun ga wanda suke download ɗin shi 5 million, ga rating ɗinsa, ga review ɗinsa, 32 kilo K kenan, ma'ana kamar a ce dubu a wannan 23,000 kenan wanda suke wannan. So anyway, duk dai ba ma wannan ba, kawai just bara mu je ba. Bara mu zo, kun ga app ɗin nan. Kun ga shi nan, sai ka buɗe shi kamar haka. Shine farkon fito, farkon buɗewa. Idan ka wuce, kun ga wasu 'yan bayanai: disclose of user sensitive data collection and use. Aka ce we don't collect or share any user data in any form with any kind of the third party. That is only used to provide required functionality. All created files are safe in mobile internals. Kun gane? So storage use it is safe, it is fully owner of the file. Aka ce number one, contact book information. Contact book data is only required to display contact name in SSM, SMS and call log and to convert them into PDF. There is no other use to contact information in any form, right? So number two shine aka sa SMS slash two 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 dash SMS SMS dash inbox information. SMS information is only used to display SMS, create XML and PDF backup and restore backup from XML. There is no other answer. To duk ga dai bayanan. Aka ce number three, call log information. Call log information is only required to display call log, create XL, SL, XML and PDF and restore backup from XML. There is no other use to. Kun gane? To just bara mu wuce, sai ka danna proceed, kun gane? Masha Allah. So kun ga abin da ya nuna, kuma ga interface na ainihin wato wannan app ɗin. Na in kana buƙatan wasu try premium version, in kana so duk wasu na ainihin wannan kamfanin da ya wani app ɗin, ga wasu 'yan abubuwan in kana so kai masa rating da review, ga kuma wato inda ka shiga ka ga sauran application ɗin da suke da sauransu. So duk ba wannan ba, kun ga dai ga wannan SMS call log, contact SMS, static call log. So duk abin da kake buƙata, sai ka zo ka shiga click to continue. To me kake buƙata a nan gurin shine, shin SMS saƙo, dukkan saƙon da aka yi ne, ko kuma call log, ma'ana kirayen kira kirorin gaba ɗaya, kun gane? Ko kuma call log static daily, ko kuma SMS, ko kuma so kawai abin da ake so kawai sai ka shiga general ɗin nan. An ka shiga, kun gane? Again aka ce ga dai kuma aka ƙara baka zaɓi. Idan shi kun ga wani kwanan watan da kuke gani, amfanin wannan kwanan watan ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, kun gane? Kun gan su nan gurin? Shin kun ga yanzu muna 2020, wannan 2021, wannan 2022, wannan 2021 last year, 2022 wannan year da muke ciki, kun gane? Idan kana so ka zaɓa daga ɗaya daga watan 2021 zuwa wannan shekarar da ta wuce, sai ka zo nan sai ka rubuta. Kamar na wata ɗaya kake so ka gani, nan sai ka zaɓa wannan sunan wannan watan, nan ma haka, sai kenan sai ka zo ka zaɓi kuma irin wanda kake so. Misali kana son na shekaran da ya wuce, sai ka zo ka rubuta nan. Nan sai ka rubuta ɗaya ga wata. Ka gane? Haka wannan ɗin nan, nan ma sai ka zo ka sanya. Kun gane? Sai ka zo nan sai ka zaɓi kuma wanda kake so. Wannan call logs detail, dukkan kirayen gaba ɗayansu. Wannan dialing call, receiving call, missing call. Kun gane? Wannan in kuma In kuma kana son, in kuma ba gaba ɗaya kake so ba, sai ka zo ga only dialing calls, ma'ana dukkan kiran da ta tura kaɗai, kiran da ta yi, ba wanda aka kira ta ba. Shi kuma na receiving calls, kamar kiran da aka kira ta ta karɓa. Only missing call, kiran da aka kira ta kaɗai wanda ba ta ba. So sai ka zo nan, sai ka rubuta sunan file ɗin da kake, misali inda kake so ka sanya wani PDF ɗin, sai ka zo ka rubuta, bari rubuta just ma'ansa homie, misali just ma'ansa homie. Bari in bar shi kawai haka, sai in sa PDF, PDF. Kun gane? Yawwa. So menene ake buƙata a nan? Tun da gaba ɗaya in ka bar shi a wannan ɗigon, yana nufin dukkan kiran da aka yi da dialing call, receiving call, missing call, gaba ɗaya guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku ko? So duk za ka gansu ko. Sai ka zo ka yi export. Kun gane? Sai ka danna export, sai ka zo ka danna allow, sai ka ƙara danna allow, sai ka ƙara danna allow, sai ka jira for a while. Wow, it's a wonderful, right? So ladies and gentlemen, ku kula wani abin al'amari don Allah. Kun gan shi, da yake wannan wayan gaskiya ba ta daɗe a hannuna ba, ban yi wasu, alhamdulillah, wasu kira masu wani wannan ba. Kun gane? Yanzu nan kun ga amfanin PDF. Kun gan shi? Nan dukkan kiran da ne ga ainihin April, wannan tun daga yau ɗin nan, tun daga yau zuwa ainihin ranar da na fara kira da shi, duk gashi nan. Ga name, phone number, time, duration, types. To ma'ana name, ma'ana sunan dukkan wani number da na kira. Idan tana da suna ma, to ga dai gurin name. Phone number, dukkan lambar da na kira, ga wannan ɗinta. Time, dukkan kowace lamba da aka kira ni ko ta kira ni ko ta kira ni ko aka kira ni ko ni na kira, dukkan time ɗin da muka ɗauka muna magana. Kun gan shi nan gurin. Kun gane? Time ma'ana na agogo. Ga duration kuma, ma'ana irin lokacin da muka ɗauka, minti ne ko second. Kun gan su nan, duk ba mu yi wani wannan da yawa ba sosai. Kun gane? Ga kuma type. Type ita mean cewan kaman yana nufin kamar receiving, dialing, calling, duk dai gashi nan. Missing call su ne type. Kun gane? So kun ga shi? Kun gan shi nan? To in ka so za ka iya yin misali, za ka iya yin share ɗin shi zuwa wani guri ko ta Gmail ɗinka. Misali ace kana da Gmail, za ka iya share ɗinsa cikin Gmail ɗinka saboda ka ajiye in case of wata rana ko da wayanka ya ɓace. To da zaran ka ɗauko wannan a matsayin PDF ɗin nan ko kuma ka share ɗin shi ta wani guri haka dai wanda za ka ajiye shi. To ko da Allah ya kiyaye ba fata ba, wato wayanka a sace ko ta faɗi, to lambobinka ka san duk da layukan ne. So duk da dai akwai hanyoyi da dama da ake iya wannan ɗin lambobi in case of faɗuwa ko kuma sacewa. So wannan in sha Allahu shine ta hanyar kuma za ka iya zuwa a maka printing ɗinsa can gurin masu kwamfuta inda ake printing na wannan. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Ku huta lafiya daga naku Lahomi Technology.